Lafiya na ganka a nan, Habib?
Anti Wasila.
Na'am.
Wallahi Hajiya ce ba ta lafiya, shine muka kawo ta likita yake duba ta.
Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya.
Amin amin.
A'a, wannan fa matarka ce?
Matata ce, sunanta Samira.
Allah sarki.
Wace ce ta yi?
Ai ɗan Salma ne. Ka ga abu yin Allah ko? Ikon Allah ke nan. Ɗazun nan ta haihu.
Salma?
Ɗanku ne wannan.
Ɗanta ne wannan?
A ikon Allah baya ƙarewa.
Wannan ko kamar na san ta. Ba Samira ce? A gidan Hajiya ne ki? Ƙanwar Sani?
Eh, ni ce. Ni ma kuwa kallon sani nake miki.
Amma ni doctor zai ma haka?
Ashe da nufi aka dan ka so aurenta.
Ni zai ma haka?
Ai mun gani na sani ba kamar ƙaunarta.
Doctor zai ma haka?
Kama da hali haihuwa.
Ke kuma kika masa haka ne?
Me na masa?
Ba da ke ba, da Samira ne. Kin san bai san ki ba. Bai kuma san wace ce ke ba. Kuma daga zaran ya san ki, daga ke, amma mahaifiyarki kashin ku ya bushe. Me ta yi? Wannan? Wannan da ke ganta gogaggiyar duniya ce. Kuma na fara baki labarinta, abin sai ya baki mamaki. Zub da ciki ba iyaka, ban san adadin su ba. Dan sabakin haka har jiya ma ya fita. Sakandare kuma ba ta iya zama ba tare da ta kusanci ɗan namiji. Kin ga ko me za yi da wannan? Kuma ta cuce shi. Ina bakin ciki ma da ban faɗa a gabansu ba har ya fusata ya fita.
Don Allah ku ji tausayina. Ku rufa min asiri kar ya ji. Wallahi na daina komai, duk abin da nake yi. Na daina. Yanzu haka ma ba abin da nake in banda istighfar a cikin gidana. Don Allah, don Annabi ku rufa min asiri ku ji kaina.
Lafiya ya kashi kuma wata saka. Me ya faru?
Ashe baka da mutunci? Ashe kai azzalumi ne? Ka raba ni da matata, ka min ƙarya a kai domin ka aure ta, ka cutar da ni? To wallahi sai ka saka min matata.
Naji, duk abin da ka faɗa kai haka yake. A da wani lokaci can ka aure ta, amma da ka aure ta ba ku san darajarta ba, ba ku san martabarta ba, kuna wulaƙanta ta, kuna cin zarafinta da kuka ga dama. Ai dole ne ta rabu da kai.
Amma ai ka san ina son ta. Ka san muna son juna ni da ita.
Duk sanda kake wa mace idan har mahaifiyarka ba ta san ta, zancen banza ne. Ya kamata ka san wannan.
To shikenan. Zan ɗauki mataki. Zan je in kai ƙara kotu inda za a karɓi min haƙƙina a dawo min da matata.
Ƙarya kake. Babu wanda ya isa ya raba ni da mijina saboda ina ƙaunarsa. Dan ya bani abubuwa da dama wanda na rasa a rayuwata. Idan kana mafarkin zan koma gidanka, wallahi ka daina. Ka koma gurin matarka, ni ma ka bani da uban ɗana.
Da fata ka ji amsa. Bismillah, ƙofa a buɗe take.
Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya toni waye zai rufe, ga ragowar mutunci duka ya kife, abin da ka yi shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Mama, lafiya me faru? Karas ɗin akwai zaƙi sosai wallahi. Wallahi.
Ya kake ta cinye min karas? Wai ya kake yanka min ma karas ɗin nan manya-manya? Ƙananan yanka nake so. Kaga, gaskiya idan ba za ka yi min ƙananan yanka ba kawai ka tafi ka je ka hira da abokananka a waje.
Da Allah baki haƙuri, zan yi yanda kike so haka zan yi. Eh?
Kaga, in ba za ka iya wa kanka fita ka je gurin abokanan.
Wa ni tafi gurin abokanai ga matata wa inda zan je wallahi sai na ci gaba da kakar ɗin. Za ki ci ne? Wallahi da zaƙi.
A'a Allah kai ta ci niyya za a yi zauna in ta cin karas kawai.
To shikenan.
Subhanallahi. Sannu.
Na yanke hannu.
Sannu.
Ya? Ba shakka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, ƙwarai. Wannan wani irin sakarcin banza ne. Eh? To sai ka tashi ka tafi kemis ko kuma ka tafi asibiti.
Sannu.
Yaushe ne za ka yanke kuma ka zauna kana abin nan salon ka ɗauki wannan ɗan banzan ciwon mai yawo a cikin iska? Ka tashi na ce ka tafi kemis ko kuma ka tafi asibiti. Haba.
Sannu. Sai ka.
Sannan a salwanta mun ɗan. Salma! Salamatu! Salamatu!
Na'am. Gani. Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ban ji kin kira ni ba.
Ina ta ƙwalla miki kira shine kika, amma dai idan mahaifiyarki ce ta kirawo ki na san ba za ki da gudu za ki taho. Shine kika taho haka?
A'a, ba haka ba ne. Dan Allah ki yi haƙuri.
Kin san me ya kani? Jika nake so. Ina son ɗana shi ma ya samu magaji kamar yadda shi ma aka haife shi ya gaji mahaifinsa. Salamatu. Dan alaikum salamu.
Salamu alaikum.
Don Allah ki yi ƙoƙari ki yi haƙuri ki rabu da shi.
Hajiya. Wannan matsalar ba daga wurin ta ba ne ba. Sannan ba ita za ta ba kanta haihuwa ba. Allah shi ke ba da haihuwa kuma shi ke hanawa ga wanda ya so. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Dan Allah dan Annabi Umma. Ki yi haƙuri ki taimake mu. Wallahi tallahi ba laifina ba ne ba. Kun san dalilin da ya sa har yanzu ban samu ciki ba. Dan Allah. Tun da nake a duniya ban taɓa son wani abu kamar yadda nake son Habib ba. Ki taimaka mana Umma. Wallahi duk abin da kika ce min kina so in miki, wallahi zan miki in dai za ki min mu tare. Kin ga ke uwa ce. Kuma wallahi na ɗauke ki tamkar uwar da kika haife ni. Dan Allah.
Taimaka miki? Bayan kin kasa taimakawa kanki. Tunda ba za ki iya haihuwa ba ki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan nan. Tunda kin hana shi aure ko? To kuma zai yi. Tunda ke ba za ki iya haihuwa ba. Ki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan.
Abincin da na ce ki zuba min kenan? Ya za in ce ki zuba min abinci kawai ki zo ki tsaya kina ta shirme a nan wurin?
Ni fa ban saba da haka ba. Kuma ni ba a takura min ko a gidanmu. Kai bari ma an gaya maka, ni fa ba bauta na zo yi gidanka ba. Ban kuma aure ka dan ina son ka ba, na aure ka ne kawai dan ba yadda zan yi.
Gaskiya ne. To tunda ba kya so na, sai ki je ki samu mahaifiyarki ki gaya mata saboda ita ta sa aka auro ki aka kawo ki nan gidan. Kuma na san saboda gogagge ƴar bariki ce da mugun son kuɗinta shi sa ta sa aka auro ki aka kawo mata. Na san za ta yi ɗaga miki kafa idan ki gaya mata wannan magana.
Amma ko banza uwata ba gurguwa ba ce, lafiyar ta sumul. Sai dai a ce tana da kwaɗayi amma ba ta tangala ƙafa.
Ni ke ga wannan maganar? Ki zo har gidan ɗanta ki ci mata mutunci? Gaskiya ne. Ko da yake ita ta ja tunda ita ce ta sa aka auro ki aka kawo ki.
Wallahi sai ka yi nadama zama da ni da kai a cikin gidan nan.
Ai ni ba zan yi da damar zama da ke a cikin wannan gidan ba. Daga yanzu da nake maganar nan, kar ki ƙara kallo na a matsayin mijinki saboda babu wani abu da zai ƙara shiga tsakanina da ke. Na gaya miki.
Ai ka kwantar da hankalinka ma bana kallon ka a matsayin miji.
Na cuce ka, na cuci kaina, cutar da ba zan taɓa warkewa ba. Ban cancanci ka zauna da ni ba, kuma wallahi ban cancanci ka min alfarma ba. Don ban aure ka don Allah ba, sai don huɗubar da mahaifiyata ta min. Na aure ka, na kuma asirce ka, don na kwashe komai naka.
Ni ba auren ba ne yake damuna. Wanda nake so ki kwantar da hankalinki. Ki je ki zanna. Ki yi auren. Ki wawo su abin da suka aje. Idan har Malam Falal na da rai, wallahi ba za mu ji kunya ba.
Malam Falalu kuma?
Yi mana.
Wannan malamin mai tsinannen kallon matan tsiya?
Kai, kai, kai. Babban malami kamar wannan, ki ce yana da tsinannen kallon mata kan ƙarjin wannan zance bakin ki. Wannan malami in muka tasa shi gaba, muka tasa Allah gaba, duk abin da muke so sai mun samu.
Allah ko Umma?
Allah kau, babban malami ne ya ɗaure ma musu, ki je ki wasu abin da gare su, ki kawo mu ma ba sai mu gina kanmu ba.
To shikenan. Duk abin da kika ce haka za a yi.
Ke kanki in muka sa muka kika zanna, ki gwada masa zama zaki laga-laga. In muka samu kuɗi ba mun ƙaru ba. Yawo to kin ji da ya arziki.
Haka ne Umma.
Kwashe 'yan kuɗin. Kin gane?
Eh.
Mu ma mu zo mu raya kanmu.
Kuma ba haka ne.
A'a. Hawa abin da nake kwatanta maki kenan. To yanzu yawwa Allah ya miki albarka diyata.
Shi yasa nake son ki Umma na. Amma
Shi yasa kika ga na ce miki abin da yayi ki lallaba su. Mu ki kwaso abin da gare su. Mu kai mu Falal Ɗoroyi, Malam Falal Ɗoroyi. Ina tabbatar maki wallahi da yadda muke so sai mun ga biyan buƙata.
to shikenan.
Wannan dalilin shi ya sa na aure ka, na shigo gidanka empty. Ban shigo da komai ba, ban shigo da mutuntakata ba, da duk wani daraja da kima na 'ya mace. Na watsar da shi tun a waje. Don ni ban taɓa ɗaukan aure yana da wani matsayi ba. Shi isa ban tanada mai komai ba. Amma yanzu na san na yi kuskure da har ƙarshen rayuwata ba zan taɓa daina da na sani ba. Allah ka yafe min. Don Allah don Annabi ka yafe min. Na zalunce ka. Kai kuma ka taimake ni. Wallahi son ka ya riga ya shiga zuciyata. Shi sa ma nake hawaye. Na yi ladaman abubuwan da na aikata. Ka gane gaskiya. Idan ban gaya maka abun nan da nake gaya maka ba, wata rana za ka ji kuma na san za ka min korar wulaƙanci a lokacin da zuciyata take muradinka. Amma gwara da na gaya maka gaskiya tun yanzu. Na sanar da kai gaskiya ne, saboda na san a yanzu kai ba nawa ba ne. Ina kuma jiran takardata ta saki.
Idan har da gaske kin gane kuskurenki, za ki zauna da ni tsakani da Allah. To na yafe miki. Zan zauna da ke.
Ba zan fa iya aihuwa ba. An juyar da ma'aifata fa.
In har za ki zauna da ni tsakaninki da Allah, babu komai, wallahi zan zauna da ke a haka.
To mama fa?
Kar ki damu da mama, ba ita ta kawo ki ba. Kuma da kunya yanzu ta zo ta furta ta ce in sake ki.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai,